Aikin hajji farilla ne. Rukuni ɗaya ne daga rukunan musulunci guda biyar. Wanda duk ya samu hali bai je ba, Allah zai tambaye shi. Kai ranar mutuwansa ma zai mutu ne ko ba Yahude ko ba Nasari. Alkur'ani littafin Allah ne. Shi yasa in ka samu manyan malamai suna maka fassarar shi, to sai kaga kawai a kulle-kulle yake, kamar sarƙa yake. Wannan aya tana haɗe da wannan, wannan aya. Yanzu ana maganan kashe kuɗi fi sabilillah, to ga wani kashe kuɗin kuwa shine aikin hajji. To kaga yanzu nan da hajjin nan ta zama miliyan 10, to ya ka gani kuma a wajen waɗanda Allah ya hore musu miliyan 10 ɗin? Wataƙila mutum yana da miliyan 10, shi ba zai ma sa rai yana cikin layin waɗanda za su je aikin hajji ba. Ya kuɗinsa kenan miliyan 10. Jama'a, ya je haji? Kaga za ku ce ba zai je ba, amma kuma Allah ya ba shi daman ya je, domin yana da, sai ya kashe ta cak ya samo aljanna. Da dai ya yarda aljanna gaskiya ce, da dai ya yarda lahira gaskiya ce, da ya yarda duniyan nan yaudara ne kawai, da ya yarda duniyan nan wani abu ne mai wucewa, to da ya ɗauki miliyan 10nsa cancak ya je ya yi aikin haji, ya samo aljanna, ya dawo kamar ranar babu shi ta haife shi. To amma da yake ɗan adam ya fi ganin duniyan, shi yasa mai miliyan 10 yanzu baya tuna ma zai aikin haji. Kai, mai miliyan 20 ma ba zai tuna ba. To wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne da Allah zai tambaye ka, ya baka cika rukunan musulunci biyar ba? Ka yi zakka, madalla, ka yi sallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka yi azumi, to ina haji? Eh, to Allah, jari na kenan miliyan 10, shi yasa na tsaya na ririta shi. Ina ganin kamar amsar nan ta yi ko? Ai ba ta yi ba. Iyayenmu da kakanninmu da aka karantar da su mahimmancin aikin hajji, su a kafa suka tafi. Mu yanzu tunaninmu ba mai tuna ya tafi aikin hajji a kafa ko a mota, amma kaga wani mutum ya je a keke ma kwana-kwanan nan. Eh, ya je maka a keke, ya yi aikin hajji kuma ya dawo. Aka ce ma an sai keken wasu kuɗi masu yawa, ya ce a shi a bar masa keken shi. To kaga abin sawa a rai ne. Saboda haka jama'a, Allah ya ce mu kashe kuɗi mu kare mutuncinmu, mu kashe kuɗi mu sai abin da zai zama mana kariya. To mu kashe kuɗi. Aikin hajji farilla ne, rukuni ɗaya ne daga rukunan musulunci guda biyar. Wanda duk ya samu hali bai je ba, Allah zai tambaye shi. Kai ranar mutuwansa ma zai mutu ne ko ba Yahude ko ba Nasari. Sayyidina Umar cewa ya yi, lokacin da lokacin aikin hajji ya yi, sai ya ɗebi ma'aikata na musamman, ya ce ku shiga cikin birni da ƙauye, man kana lahu jidatun, duk wanda kuka ga yana da alamun walwala, falam ya hujja, an tafi aikin hajji bai je yayi ba, fadribu alaihimul jizya, ku ɗora musu haraji irin na arna. Ma hum bi muslimina, ma hum bi muslimina, ma hum bi muslimi. Sa'id ibn Jubair ya ce, wanda hajjajin na ranar nan ya yanka shi ko, ya ce makwabcinsa ya mutu, Bai je aikin hajji ba kuma ya san yana da wadata. Ya ce ko zuwa sallarsa ban yi ba. Na san zai mutu ko ba Yahude ko ba Nasara. To yanzu mutanen da za su mutu a Yahudawa da Nasara guda nawa? Saboda son kuɗi, saboda jefa kai zuwa ga halaka. To haka nan kai da baka da kokobo, wani ya biya maka ka ce a'a, ya baka kuɗin ka sai gida. Kaga zakarci kuma. Da gidan aljanna da gidan duniya wanne ka fi so? To yanzu gidan miliyan 10 ma a rayuwar nan tamu, ai ba gida ba ne na ku zo ku gani. To aljanna fa jama'a. Saboda haka jama'a, kowa ya yi shiri, ka yi shiri kawai ka je aikin hajji, kuma za ka iya zuwa insha Allah. Ko? Shi Allah da ya ce a kira mutane su je aikin haji, ai ya faɗi cewa mutane iri-iri ne, kowa da arzikinsa. Ka gani ko? Ka yi shela mutane su zo aikin haji, za su zo maka a ƙafa. Wa ala kulli damirin, wasu kuma za su zo kan abin hawa kamar raƙuma. Ya ci na min kulli fajjin amik, za su zo daga dukkan guri mai nisa. To kai Allah ya hore maka, daina tuna jarinka, ka tuna Allah, ka tuna lahirarka, ka je. Allah in ya ga dama in ka dawo sai ya ninka maka abin da ka kashe. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka taimake mu.